أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Kashfu Shubuhat, wallafar Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahab alaihi rahmatullah. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan shubuhar masu aikata shirka, waɗanda suke jingina kansu da musulunci amma kuma suna aikata shirka, waɗanda idan ka ce abin da suke shirka ne ko ka kira su da mushrikai, ka kawo musu ayoyi da hujjoji da suke nuni da cewa duk wanda ya aikata irin aikin da suke mushriki ne, ya aikata shirka, kamar kiran waliyai, kiran wani Allah da bautar kabarbura da ainihin ratayuwa da hotuna wajen neman biyan bukatunsu. A duk lokacin da ka kawo musu ayoyin da Allah ya saukar akan Qurayshawa, sai su kawo shubuhohi na cewa dan me za ku haɗa mu da su, ku riƙa kafirta mu da ayoyin da akan su suka sauka. Sannan su ba su yi imani da la ilaha illallahu ba, ba sun ƙaryata Annabi Muhammad, sun ƙaryata alƙiyama, sun ƙaryata Ƙur'ani, mu kuma duk ba mu ƙaryata wannan ba, mun yi ikirari da su, dan me za ku hukunta mu da su? Malam kuma yana sai malam ya shiga kawo mana dalilai da hujjoji da suke nuni da cewar ba sai mutum ya ƙaryata komai da komai na musulunci ne yake fita daga musulunci ba. In ya ƙaryata wani abin, ko da ya gaskata wani, to ya kafirta. Daga cikin misalan da malam ya ba da, mutumin da ya yarda da ya yi imani da Allah da manzansa da ranar lahira da Alƙur'ani, amma kuma yake musanta wajabcin yin sallah, yake ganin sallah ba wajibi ba ce, kaga ya kafirta. Ga misali da ya fitowa fili, da wani mutum ya yi imani da Allah da wahadaniyarsa, ya yi imani da manzan Allah da risalarsa, ya yi imani da annabawa gabaki ɗaya, ya yi imani da littattafai, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da wuta, ya yi imani da aljanna, amma tare da duk waɗannan abubuwan da ya yi imani, sai ya zo yana cewa bai yadda aikin hajji ibada ba ne, yana musanta wajabcin aikin hajji, shikenan wannan ya kafarta. Kai ga misalin da ya fi haka fitowa fili, a ce mutum ya yarda da komai na musulunci, komai da komai ya yarda da shi, amma kuma yana zagin manzon Allah tare da ikirarinsa da cewa Allah ne ya aiko shi. Kaga yadda da sauran abubuwan ba zai bar shi a musulunci ba, tunda ya zagi manzon Allah, ta wannan fuskar ya yi ridda. Da haka ba wai ta fuska ɗaya ake ridda ba, a'a, ta fuskoki ne da dama. To shine hujjojin da malam ya dinga kawowa akan haka, cewa akwai mutane da yawa da su ma mutanen kirki ne, suna ganin masu ibada ne su, amma kuma ta dalilin wasu kalmomi da suka furta ko dan wani abu suka ridda. Sai malam ya ce wa min dalili ala dhalika aidan, yana daga cikin dalili akan haka kuma ma haka Allahu an bani Isra'il, abin da Allah ya ba da labari game da banu Isra'ila ma'a islamihim wa ilmihim, tare da kasancewarsu musulmai kuma suna da ilimi, wa salahihim, da kasancewarsu mutanen kirki, annahum qalu li Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha, cewa sun ga annabin Musa cewa ka sanya mana wani abin bauta, wani gunki da zai zama abin bauta kamar yadda waɗancan suke da abin bauta. Sun ga wasu suna bautar gumaka, suka ce su ma a musu gunkin da za su bautawa, tare da musulmai ne kuma mutanen kirki ne, amma kuma me hakan ya jawo musu? Wa qawlu nasin min sahaba, da maganar da wasu mutane daga cikin sahabbai suka faɗa yayin da suka ga wasu mushrikai suna rataye takubban su a jikin bishiya, suna masu neman albarkar wannan bishiya ta sa musu albarka akan cin nasara a yaƙi. Sai suka ce da manzon Allah ij'al lana zata anwatin, mu ma ka sanya mana zatu anwat, bishiyar da za mu riƙa rataya mata makaman mu muna neman tabarrukinta. Fa halafa sallallahu alaihi wasallam anna hadha nadhiru qawli bani Isra'ila ij'al lana ilahan. Sai manzon Allah ya rantse da Allah ya ce wannan abin da suka nema daidai yake da irin maganar banu Isra'ila da suka ce wa Annabi Musa ij'al lana ilahan. Kaga a nan in ka hada wannan ya isa ka gane cewa ba sai dalili ya sauka akan wani ba ake ɗabbaka shi akan wani. Sahabbai ne manzon Allah ya ɗabbaka yadda ta sauka akan banu Isra'ila akan su yayin da suka yi tambaya irin tasu. Kaga kenan inda za su yi aiki irin na mushrikan da suka gabata, to da su ma sun zama mushrikai. Kamar yadda a nan sun yi tambaya irin wacce muminan zamanin Annabi Musa daga cikin banu Isra'ila suka yi, Annabi Musa ya kwaɓe su, su ma sahabbai suka yi makamanciyar ta, manzo Allah ya kwaɓe su. Kaga kenan da wa'ancan sun aikata da sun kafirta, su ma da sahabban sun aikata da sun kafirta. Allah ya masa rahama ya ce walakin lil mushrikina shubhatun yadulluna biha inda hadhihi alqissa.
wato ko yuduluna biha inda hadhihi alqissa, sai dai masu aikata shirka mushrikai suna da wasu shubuhohi da suke zuro su, shine yuduluna biha, suke zuro su a yayin da aka zo kan wannan kissa din ta Banu Isra'ila da kissar sahabbai. Wa hiya annahum yaquluna, shine suna cewa fa inna bani Isra'ila lam yakfuru bidhalik, ai banu Isra'ila ba su kafirta ba dan kawai sun ce ij'al lana ilahan. Wa kadhalika alladhina qalu, haka waɗanda suka ce daga sahabbai ij'al lana zata anwatin, su ma lam yakfuru, ba su kafirta ba, ba su kafirta ba daga ta dalilin wannan neman, domin ba su sani ba ne. Fal jawab, amsar da za a ba da shine an naqula, za mu ce inna bani Isra'ila lam yaf'alu dhalik, banu Isra'ila ai ba su aikata abin da suka nema ba, da aka hane su sun kame, da ba sun yi tambaya ne kan rashin sani. Wa kadhalika alladhina sa'alu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yaf'alu, haka sahabban da suka tambayi annabi su ma ba su je sun aikata ba, dama sun tambaya ne kan rashin sani. Wala khilafa, kuma babu saɓani fi anna bani Isra'ila lam yaf'alu dhalik, kan cewa banu Isra'ila ba su aikata hakan ba. Walau fa'alu dhalika lakafaru, da sun tafi bautar wannan gumakan da sun yi ridda. Wa kadhalika la khilafa fi anna alladhina nahahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam law lam yuti'uhu wattakhadhu dhata anwatin ba'da nahyihi lakafaru. Haka an yi ittifaqi ba saɓani cewa sahabban da manzon Allah ya hane su da ba su mai biyayya ba, suka je suka riki wannan zatu anwatin din, suka riki wannan bishiya magarya bayan annabi ya hane su, to da sun kafirta. Wa hadha huwa al-matlub, kuma wannan shine abin da ake nema ku gane. Ku gane cewa duk wanda ya ga wata shirka ya zake mata, ko da wannan din sahabi ne, ko da wannan din zababbe ne, to zai bar musulunci ko mai kirkin sa. To kaga kenan dama so muke ku gane kuma duk da kuna sallah, duk da kuna azumi, ai ba ku kai sahabbai ba, amma tare da haka da sahabban can sun yi riki waccan magarya da sun kafirta akan ta. To haka kuma kaburburan da kuke riƙa, in za ku riƙi kaburburan wasu waliyai, kuna iya kafirta akan wannan, domin ba bambanci tsakanin waccan magarya da wancan gunki da kuma kabarin wani salihi da zaka riƙe ka riƙa mai sujjada, ko ka riƙa roƙansa buƙatunsa ka, ko ka riƙa roƙon wani hoto ko wani wali buƙatunka, duk layi ɗaya ne, duk kiran wani Allah ne. To da haka kenan zaman lafiyar ku ɗaya shine ku kiyayi kiran wani Allah. Walakin na hadhihi alqissa tufidu anna almuslima, sai dai wannan qissa tana ba mu fa'idar cewa musulmai, bal alim, kai har ma malami, qad yaqa'u fi anwa'in min ash-shirki la yadri, zai iya fadawa cikin wani nau'i na shirka bai sani ba, la yadri anha, ba tare da ya sani ba. Fatufidu ta'alluma wa taharruza, wanda hakan kenan yake fa'idantar da mu wajabcin neman ilimi da kiyayewa, wa ma'rifatan ta anna qawl al-jahili at-tauhid fahimna, kuma hakan zai ba mu ilimin cewa maganar jahilai cewar wai ai tauhidi mun fahimci me ake nufi, anna hadha min akbar al-jahl, wannan yana cikin manyan jahilci, wa makaidi shaitan, kuma yana cikin tarkon shaitan. Abinda malam yake nufi a nan, idan wancan sahabi tare da ilimin sahabbai, duk da yake akwai bakin shigowa musulunci a cikin su, to amma kuma bai fahimci cewa kiran rataye bishiya, takobi jikin bishiya da niyyar neman albarkar bishiyar, hakan shirka ba ne. Sahabban Annabi Musa wasu ba su san cewa kiran gunki a matsayin wani juyar da bauta zuwa ga gunki a wannan lokacin hakan shirka ba ne, har suka je suka yi tambaya. To kenan min babu aula a samu wani daga cikin mutane gama garin musulmi bai san abu shirka ba ne ya je riƙai. Bal hatta malami wani lokacin yakan fada cikin shirka bai san shirka bace. Kaga kenan wani ya zo ya ce ma ni na san tauhidi ta kowace fuska, dan haka ni kar ka zo kana min wa'azi akan tauhidi, na riga na sani. Wannan magana ce ta jahilci. Ko kai waye kana buƙatar a baka ilimin tauhidi, domin ta yiwu akwai abin da kai ba ma ka san shirka ba ne, sai ta dalilin ilmantar da kai ne zaka gane. Abin takaici, yan uwa suna karanta littafin Akhdari, mai Akhdari ya fara da abin da ya shafi aqida, sannan ya shigo da furu'. Haka mutanenmu suna karanta risala, mai risala ya kawo aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, sannan da ya dora furu' akai. To amma tare da haka abin takaici sai ka ji wai suna cewa su mabiya malikiya ne, amma tare da haka suna tsallake babin aqida a karance karancen su, suna ganin cewa yin magana ma akan aqida guluwi ne, takfiri ne. Allahul musta'an. Allah ka shirya da su. Allah masa rahama ya ce wa tufidu aidan anna al-muslima idza takallama bi kalami kufrin, hakan yana fa'idantar da mu cewa musulmi idan yayi magana da wata magana ta kafirci, wa huwa la yadri, alhalin bai sani ba, fanu biha ala dhalika, sai aka faɗakar da shi akan cewa wannan abin fa kafirci ne, fataba an sa'atihi, sai tuba a lokacin, annahu la yakfur, cewa bai kafirta ba, kama fa'ala banu Isra'ila, Kamar yadda Banu Isra'ila suka yi, ba su kafirta ba da suka tuba a lokacin. Walladhina sa'alu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haka wanda suka tambayi annabi su ma ba su kafirta ba, ba su sani ba, da aka faɗakar da su sai suka kiyaye. Wa tufidu aidan, haka yana ba mu fa'ida kuma ma annahu law lam yakfur, cewa ko da dai bai kafirta ba, fa innahu yughalladhu alaihi al-kalam taghlidan shadidan, tare da haka za a kaurara mai magana kaurarawa mai tsanani. Kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya wa sahabbai. Da haka dole za a tsananta wa ƴan uwa waɗanda suke zakkewa shirka, a tsananta a masu raddi da usulubi mai kaifi, a tsananta bayani, a nuna musu hatsarin abin da suke dan su dawo su gyara. Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Allah ya masa rahama ya ce walil mushrikeena shubhatun ukhra, mushrikai suna da wata shubha ta daban. To wannan wata shubha ce za mu tattauna ta a darasi na gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfana da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.